Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Tabbas wannan labari mai daɗi ne wanda ya kamata dukkaninmu mu haɗu mu ce alhamdulillah, sannan mu jinjina wa sojojin ƙasarmu Najeriya, mu kuma taya su da addu'ar Ubangiji Allah i ba su nasara akan waɗannan azzaluman. Sojojin Najeriya a yau sun yi namijin ƙoƙarin da ya kamata duk ɗan Najeriya mai imani ya jinjina musu bisa kashe ƙasurgumin hatsabibin ɗan bindigar nan, wato Halilu Sububu. Rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar kashe wannan fitaccen ɗan fashin daji mai suna Kacalla Halilu Sububu a wani gagarumin farmaki da ta kai wa 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, wato Janar Christopher Musa, ya tabbatar da cewa sojoji sun kashe Sububu a wani gumurzu da dakarun sojojin. Sannan ga wanda ya san Sububu, ko kuma in ce wanda bai san Sububu ba, Sububu dai shine wanda kuma shine babban jigo a 'yan fashin yankin Zamfara. Sannan wannan hatsabibin ɗan fashin daji Sububu shine mai gidan Bello Turji, sannan kuma ya mallaki wani babban wurin haƙo ma'adanai a ƙauyen Ɗan Kamfani a ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara. Kuma Sububu da kuke jin shi, duk da dai sunan shi bai fita ba, ya mallaki dubban shanu a dajin. Sannan ya shahara wajen horas da wasu 'yan bindiga masu haɗarin gaske waɗanda suka haɗa da Bello Turji. Kuma an ce ya mallaki nagartattun makamai da motocin a cikin wannan daji. Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine hoton Sububu, nan kuma shine hoton shi bayan da jami'an sojojin Najeriya suka hallaka shi. Sububu ya saki wani bidiyo ana sauran kwana 3 sojoji su hallaka shi, inda ya yi wa 'yan fashin dajin magana cewa da su daina satar kayayyakin Fulani, su tsaya iyakan Hausawa da 'yan banga da kuma sojojin Najeriya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su Bello Turji da ma duk mai hannu a cikin matsalar tsaron da ta addabi ƙasar mu Najeriya. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.